Masu sauraro, barkanmu da kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, babi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana gama faɗin haka a zuciyarta ta taɓe ɗan ƙaramin pink lips ɗinta, ta wuce toilet ta shiga aikinta. Tana gamawa wankin toilet ɗin ta shiga, ta goge chair da table ɗin da ke cikin office ɗin. Tana gamawa ta share ko ina, ta fesa ta gyara ko ina ya zama neat. Ta nufi wurin zaman sakatariya ta zauna, ta shiga duba takardun da ke kan tebur ɗin. Kamar an tsinkare ta, ta miƙe tare da kallon tamfatsetsen agogon da ke manne a ofis ɗin, ta nufi cikin ofis ɗin. Tana shiga ta nufi drawer da ta ga room freshener, ta ɗauka ɗaya daga cikinsu ta shiga fesawa ko ina na wurin. Tana yi tana toshe hanci. Tana cikin mitar ta Hauwa'u ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Amsawa ta yi ta ci gaba da fesa room freshener ɗin. Ta ƙarasawa inda take Hauwa'u ta yi tare da cewa, "Bestie, wai ya na ga kina ta faman toshe hanci sai ka ce wadda ta ji warin wari? Baki ji yadda kika cika room freshener nan ba, har hawa kai yake yi." Ai wari ne domin turaren wannan mutumin har hawa kai yake yi saboda rashin daɗin ƙamshinsa, har tashar min da zuciya yake yi wallahi, in ji kamar zan yi amai. Ha ha bestie, banda dai sharri, dan dai kuna faɗa da shi ne shi yasa kika tsane shi, amma dai Sir Abdallah komai nasa na daban ne. Komai nasa daban ne. Tunda nake ban taɓa jin irin ƙamshin turaren jikin wani ba. Kin san fa shi ɗin duniya ne. Taɓe baki Intisar ta yi haɗe da cewa, "Bestie, Allah ba zancen sharri ba kuma tsanarsa na yi ba, kawai halinsa ne na tsana, na girman kai da kuma ɗagawa da nuna shi wani ne, uwa uba rashin tarbiyya da rashin ganin girman na gaba da shi. Ko kunya baya ji, mutane da suka girme shi su yi ta duƙawa suna gaishe shi, sai kiga sai ya ɗauki lokaci saboda isa da izza sannan zai amsa. Wa'innan halayen nasa na mugun ɓata min rai wallahi. Shi ko kunya baya ji, isa kamar wani basarake. Ha ha, ni ban ga wata izza da ke da izza ba. Ke dai kawai dan bakwa shiri ne da shi shi yasa kike ganin kamar bashi da kirki, amma Sir Abdullah yana da kirki sosai ga sanin ya kamata." Zaro sexy eyes ɗinta ta yi haɗe da cewa, "Wannan mutumin ne ya san ya kamata? Tabɗi, a rashin samun wa'inda suka san ya kamata ƙila a ɗauke shi, domin wannan mara tarbiyyar mutumin ko hanyar inda ya kamata ta yi bai bi ba. To mai da wuƙar, ba ni na ƙarzoman ba, rataya aka bani. Bestie, ba wannan ya kawo ni ba, gani na yi har 12 ta yi, so nake yau mu tafi da wuri saboda mu fara tsare-tsaren mu. Ina tunanin daga yau ba lallai ba ne mu ƙara zuwa ofis ba. Ina so a gyara wa Uncle Zaid ke sosai dan kar ya raina mu." Ke dama nima yanzu na gama tunanin hakan. Yau tunda na tashi gabana ke ta faɗuwa, na rasa dalilin ko me yake faruwa oho. Ji nike kamar wani abu zai faru da ni. Insha Allahu bestie, ba abin da zai faru da ke sai alkhairi, kin ji bestie na? Ke dai kawai idan kin ji haka ki riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ki yawaita addu'a. Wajen 2 za mu tafi, ki san dabarar da zaki wa Sir Abdallah. Sauke numfashi Intisar ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Na gode bestie na, Allah ya bar mu tare. Ke ɗin mahaɗin rayuwata ce bestie, kin min komai na rayuwa. Kullum baki da burin da ya wuce ki sa ni cikin farin ciki bestie. Na gode da kulawarki gare ni. Allah Allah ne ma ka bani ikon taimakon wannan baiwa taka." Ta ƙarasa zancen ta hawaye yana niyyar zubowa daga lulun eyes ɗinta. Girgiza kanta Hauwa'u ta yi da alama kar tayi kuka. Ta ce, "Bestie, bana son godiyar nan da kike min, domin na san in ke kike da damar da nike da ita da ba abin da ba za ki mun ba. To ni me yasa ba zan miki ba bayan ina da halin yi? Domin ke ɗin Kin wuce ƙawa a gare ni, 'yar uwata ce. Dan Allah duk abin da zan yi miki ki daina yi min godiya. Saurin rungume ta Intisar ta yi haɗe da fashewa da kuka, sai da suka yi kuka mai isar su sannan suka saki junansu. Hauwa'u ta ce, "Bestie, bara na koma wurin aikina kawai." Kai kawai Intisar ta iya ɗaga mata saboda kukan da ta sha. Nan Hauwa'u ta tafi ta bata jiki babu ƙwari ta koma mazauninta na sakatariya ta zauna, zuciyarta na mamakin rashin zuwan namijin duniya. Gaskiya Umma, kayan nan kwata-kwata ba su dace da wannan tsinanniyar yarinya ba, da Jamila suka dace. Haba Saratu, ya kike irin wannan magana ne? Ya kike irin wannan ne? Ke ai da Jamila da Aisha duk ɗaya ne. Me abin baƙin ciki? Kowa rabonsa zai samu. Ki daina irin wannan, ke babba ce, maimakon ki zama mai kwantar da fitina sai ki zama mai tayar da ita. A harzuƙe uwar goro ma ta yi kan Badi'a tana huci ta ce, "Na ce duk biyu ne, duk biyu ne, kar ki ƙara haɗa min Hafizar ƴata da wannan ƴar barikin yarinyar da ta gama zubar da mutuncinta a titi." Ai gaskiya Saratu ta faɗa. Ai ko zan rasa zanin ɗaurawa ba zan taɓa bari ɗiyar Amina ta yi aure inda za ta huta ko zan rasa, ko da zan yi yawo tsirara sai na ga bayanta. Kada ita har da shegun ƴaƴan nan nata masu yawon bariki. Anya ko ni na haife ki wannan sallamammiyar kuwa? Ni Hajara, da a asibiti na haife ki da sai in ce an canza min ke aka yi, sallamammiyar banza wadda bata san ciwon kanta ba. Kika ƙara saka min baki wallahi akan maganar nan wallahi sai na saɓa miki shegiya ƴar shegiya. Ƴar uwar taki kike yi wa baƙin ciki, sarkin baƙin ciki kawai, mai baƙin ciki, mai baƙin hali, mai baƙin hali kawai. Jin furucin mahaifiyar tata ne yasa ta kama bakinta ta yi shiru. Ta ji uwar goro ma ta ce, "Kwantar da hankalinki ƴar albarka mai son ganin farin ciki na. Wannan lefe da kike gani ba makawa na Jamila ne. Ke dai kawai ki zuba ido ki sha kallo." Duk da wannan ɗan banzancin da suka yi za su koma su yi laƙwas da ni suke zance. Ni kaina na san bani da kyau. Cikin zumuɗi Saratu ta ce, "Allah Ummi, ki ce mu fara shiri da shiga aljannar duniya kenan." Sosai ma kuwa tawan, ki kira su Hafsa ki sanar musu su ma su shirya. Na gode Umma, Umma na ta kaina, Allah ya bar mana ke. Amin dai tawan. Uwar goro ma ta faɗa tana wurga wa Badi'atu harara. Shiru ta yi. Suna nan zaune suka ji sallamar Intisar. Saurin miƙewa Badi'a ta yi ta fita. Tsaki uwar goro ma ta yi haɗe da cewa, "Sakarya kawai wadda bata san ciwon kanta ba. Ba kin ga ai da ta ji sallamar uwar tata har jikinta ɓari yake yi dan kar ta je gurinta kar ta tsine mata. Na rasa me Amina ta yi wa Badi'a da ta liƙe musu haka ba. Ai Umma, aikin asiri ne wannan. Kinga dan Allah a yadda har jikinta ke rawa kamar mazari da ta ji muryar wancan karuwar. Aiko na fi ƙarfinta wallahi tallahi. Nan Saratu ta yi ta zuga uwar gwarama. Da fara ta ce, "Na yi fushi sister, shine kin san da zuwa na kika yi tafiyar ki aiki." Saurin kama kunnenta Intisar ta yi alamar bata haƙuri ta ce, "Tuba nake yi babbar yaya, ni ma ni na isa in yi tafiya ta in barki? Zuwa dai na yi saboda daga yau ba zan sake zuwa aiki ba, zan sake zuwa ba ai kuma na dawo da wuri. Da wasa nake miki sister ɗina, kin san ba zan taɓa fishi da ke ba. Tawan na ga laifi, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya." A zuciyarta ta amsa a fili kuma ta rufe fuskarta alamun kunya. Dariya Badi'a ta yi tare da kama hannunta suka nufi ɗakin Umma. Wani ɓangare na zuciyar Intisar ko ba abin da take son ji sai dalilin da ya hana Man of the World ɗin zuwa wurin aiki da ta rasa mai bata amsa tambayar ta, hakan yasa ta saurin kawar da tunaninsa suka ci gaba da hirarsu da 'yar uwarta. Yana ɗaura haɗaɗɗen Rolex a hannunsa kamar kullum, ba wanda ya tarar a falo sai Mima da ta sha uwar kwalliya kamar wadda za ta je gasar kyawu.
Abinka da miskilin mutum ya fuske kamar bai san da zamanta ba, wato kamar bai san da zaman wata halitta ba, yayi niyyar hanyar waje. Cikin isa ta miƙe haɗe da cewa, "Ya Abdallah, kai fa nake jira mu tafi, su mom duk sun tafi airport ɗin." Ba tare da ya bi ta kanta ba ya ci gaba da tafiyarsa abinsa. Ganin ba kula ta zai ba yasa ta fita cikin sauri ta bi bayansa. Lokacin da ta fita har security sun buɗe masa sabuwar G-box ɗinsa yana niyyar shiga. Cikin sauri ta ƙarasa wurin tana niyyar shiga. Kallo ɗaya jefa mata da shi ne yasa ta fasa shiga, ta shige ya shige abunsa. Har Sani direba ya tada mota ya ji man of the world cikin husky voice ɗinsa ya ce ta shiga motar security su tafi. "Okay sir." Nan ya fita, bai jima ba ya dawo ya tada motar suka fara tafiya. Jingine yayi da jikin kujerar, ya rasa me ke damunsa akan da ya rufe idanunsa ita yake gani. Wani sashi na zuciyarsa sai tsunkuninsa yake yi kan ya je wurin aiki ko zai ganta. Wani murmushi ne ya suɓuce masa ya rasa na menene. A fili ya ce, "Wai me ke damuna ne? Na rasa dalilin da yasa da na rufe ido ba abin da nake gani sai wannan yarinya. Anya ko ba mayya bace ba?" Tsaki yayi sakamakon duk yanda ya so kawar tunaninta a zuciyarsa ta hana. Har suka isa airport ɗin yana tsaki, bai ma san sun iso ba sakamakon duniyar tunani da ya lura. Suna isa cikin nutsuwa Sani direba ya ce, "Sir, mun iso." Firgigit ya dawo daga duniyar tunanin da ya shiga ya ce, "Okay." Ya fita ya zagaya ya buɗe masa. A hankali ya zaro haɗaɗɗun takalmansa waje. Gabaki ɗaya idanun mutanen wurin na kansa, kowa so yake ya ga wanene zai fito daga motar. Sake zura ɗaya ƙafarsa yayi ya fita. Ba ƙaramin ɗaukar hankalin matan da ke wurin yayi ba. Ya fara takunta cikin zaratan maza, ko ta kan Mima bai bi ba. Yana shiga cikin wurin ya tadda Rahama rungume da jikin Granny. Tana ganin shi ta saki Granny ta ruga da gudu tayi kansa. Shima a nashi ɓangaren buɗe mata hannaye alamun ta taho gare sa. Hakan ce ta kasance kuwa, tana zuwa ta rungume shi cikin murna. Ya ƙara rungume ta yayi tsaf a jikinsa, yana jin wata iriyar ƙaunar ƙanwar tasa na ƙara shigarsa. Sun daɗe a haka kafin su saki juna. Kama hannunta ya kama hannunta. Murmushi Ammi ta yi tare da cewa, "Ja'iyar yarinya, ba dai ni kika yi wa haka ba kan wannan sangamin? Zaki zo ki same ni ne ki zauna in share zaki zo ki same ni ne ina zaune a shararren wurina, nima ba zan kula ki ba. Kuma kya koma wurin sangamin ki fara kwana ba dai ɓangare na ba. Ki je can duk abin da zai cinye ki ya cinye ki, banda asara tunda dai ba ɗana ya cinye ba." Dariya gabaki ɗaya wurin suka yi har da Mommy da ke ta faman yaƙe. Abi ya ce, "Yau kuma ke da ƙawar taki ake jin kanku kuma?" Eh. Ai wai ita mai ɗan uwa tana ganin shi ta sake ni tayi gurin shi. Dariya Rahama ta ce, "Tuba nake yi ƙawata, ni fa ƙawata ni ke aminiya ta ce." Ta ƙarasa faɗa tana mai kama kunnenta alamun bata haƙuri. Nan suka runguma zuwa cikin motocinsu. Sai da suka shiga mota Rahama ta lura da Mima, nan tayi farin ciki. Suka shiga mota ɗaya suka nufi gida. Tsaye suke a bakin titi suna jiran mai napep. Intisar ta ce, "Anty, sai kuma yaushe zaki dawo?" Ɗaga kai sama Badi'a ta yi alamun tunani sannan ta ce, "Jibi zan taho, sai kuma Allah ya kai mu biki ya tashi." "Kai anty, dan Allah ki zo da wuri." "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu da wuri zan zo." "Yauwa anty na." Tunda suka fara magana Jamila sai sakin wani shu'umin murmushi take wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Karab suka yi ido huɗu da Khadija da ke ƙoƙarin tsaida mai napep. Harara suka sakar ma juna. Ofa Khadija ta yi. Nan suka yi sallama da Anty Badi'a ta shiga napep, su kuma suka juya. Saurin yin gaba Khadija ta yi ta bar su abinta su ta bar su. Sai binta suka yi da kallo gabaki ɗayansu suka ci gaba da tafiyar su har suka isa gida. Suna shiga cikin gida Jamila ta ƙara narkewa ta yi kalar tausayi alamun bata son bin su saboda a ga laifin Khadija.
Sosai ran Intisar ya kai ƙololuwar ɓaci ganin yadda Khadija ke ta ware Jamila tana ɗari-ɗari. Cikin muryar kalan tausayi ta ce, "Anty Intisar, sai anjima, ki taho mu tafi man." "A'a Anty Intisar, a'a anty, bana son in hana 'yar uwata sakewa. Na ga Khadija kamar bata jin daɗi." "Rabu da ita, sakarya ce, bata son nata. Zan ji da ita. Dan Allah anty, kar ki mata komai domin bana son ranta ya ɓaci a ta dalilina." Ta ƙarasa faɗa tana mai shigewa ɗakin su. Sosai ta basu tausayi. Tana shigewa ɗakin ta ɗan leƙa ta ga yadda duk ransu ya ɓaci. Dariya tayi tare da cewa, "Gaskiya Umma, na ga plan ɗin nan naki yayi yana tafiya yadda ya kamata. In dai abin da nike so da ke, ki ƙara shigewa jikinsu har ki samo lambarsa, daga nan aiki ya ƙare. Ai anjiman nan zan saci lambarsa a wayarta, za su gane kuransu. Dangin tsiya, dangin matsiyata kawai yau tawan." Nan suka yi ta hira da tsara plan ɗin da za su mallake shi. Ke wai Khadija wace iriyar mahaukaciya ce? Ya yarinyar nan tana bin mu sau da ƙafa, amma ke kina nuna mata rashin ƙauna iri iri iri. Umma, wallahi baki ga yadda yarinyar nan ta ba mu tausayi ba, saboda yarinyar nan ta nutsu sai ta nuna Khadija soyayya, amma ta yi ta wulaƙanta ta. Wallahi Umma, ba tuban Allah da Annabi ta yi ba. Ɗazu ina kallon tana hararar anti. Ya zan yi in riƙa son wanda kullum ƙoƙarinsa ya ga bayana, ni kuma ina ƙara shige masa kamar wadda bata san ciwon kanta ba? Yin kanta Intisar ta yi a hargitse za ta doke ta, saurin ɓoyewa bayan Umma ta yi tana huci ta ce, "Ni kike faɗa ban san ciwon kaina ba Khadija? Saboda kin raina ni ko? Wallahi sai na yi maganin ki matsawar baki fita daga harkata ba, mara mutunci kawai." "Wallahi ba zan fita daga harkar ki ba anty. In na fita daga harkar taki, wa zan kula?" Dakatar da su Umma ta yi ta hanyar ɗaga musu hannu ta ce, "Khadija, ba na son rashin kunya. Me yasa, meye dan ƴar uwar taku ta bi ku? Ai duk arziki ne. Wallahi idan baki daina wannan halin naki ba, wata rana sai na karya ki sakarya kawai. Kuma na ƙara ganin kin mata wani abu, za ki ga yadda zan yi miki wallahi." Nan Umma ta yi ta yi musu faɗa. Ana cikin haka wayar Intisar ta yi ƙara. Dubawa ta yi ta ga sunan Pure One na yawo akan screen ɗin wayarta. Murmushi ta yi tare da ɗagawa ta yi tare da cewa, "Assalamu alaikum, ina yini?" Daga ɗaya ɓangaren ko amsa gaisuwar tata bai ba, kamar wani mai jin haushinta ya ce, "Ki fito, muna jiran ki a ƙofar gidanku." Ya gimtse wayar ba tare da ya ji ta bakinta ba. Shiru ta yi sai tashi ta shiga duniyar tunani tana jin muryar Umman ta ce, "Lafiya kike tunani mama na?" Boyayyar ajiyar zuciya ta sauke tare da ƙaƙalo murmushi yaƙe ta ce, "Ba komai Umma, ba tunani nake yi ba." Ki daina saka abubuwa a ranki, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma haƙuri baya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Komai kika ga ya faru da bawa, to sanin Allah ne. Ki miƙa wa mai duka komai da ke damunki, insha Allahu ba za ku taɓa wofinta ba. Ke dai a kullum ina muku nasiha da ku riƙe gaskiyarku da amsar ƙaddararku hannu bibbiyu. Insha Allahu Umma na. Umma za ta yi magana kenan Khadija ta ce, "Ummi, wai Abba har yanzu bai miki zancen kayan ɗakin anty ba ne? Naga har yau ba a sai mata ko tsinke ba. Gaskiya Abba baya kyautawa. Da bikin Jamila ake yi da yanzu ya shiga ya fita ya yi mata. Ke wai wace iriyar mai kunnen ƙashi ce ne ke da ba kya jin magana ne? Eh, meye naki akan kayan ɗaki? Ko dole sai an yi kayan ɗaki ake aure?" Ɗaga labule Abba ya yi har da yana huci ya ce, "Yayi munafuka, to yau dai Allah ya kama ki. Wato idan na fita tara yaranki kike yi kina ƙona nama ta, to ban yafe ba. Ba su ɗin da kike kai wa ƙarata ba, ƙarata me suka isa su yi min? Ba kuma zan yi ko zare ba."
In kin yi zuciya ki mata, na ga abin da ya zama dole. Miƙewa Intisar tayi tana gyara zaman hijab ɗinta. Daka mata tsawa Abba ya haɗe da cewa, ke kuma ina zaki? Jiki na rawa tace, shi ya zo yana jira na. Washe baki Abba yayi ya ce, To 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 to, shikenan, shine kuma kika tsaya nan kika shanya shi? Ba shanya shi na yi ba Abba, yanzu ya kira ni. To sarkin tsari, ko ta ina aka ɓullo miki sai kin san yadda zaki ki kare kanki. Uwar gwaron ma suka ji tace, kai ma dai malam, ai ka san an tsotsa a nono, an tsotsa a mama. Ya ma za a yi barewa ta yi gudu ɗanta ya rarrafe? Ai halin uwarta halinta, har son nuna ita ba ita ta Allah ce Fir'auna a zuciya, duk ita suka biyo. Saura kuma in ya baki kuɗi ki ɓoye ki ga yadda zan yi da ke. Gwara dai da ka gaya mata, domin tana iya maƙalewa ta ƙawa uwarta. Jiki a sanyaye ta fice suka ci